بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Ko a jiyo ka saki malam za ka yi.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد، أنا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya so za mu ci gaba, za mu fara karatun littafin Alƙasa'idul Ashariyat wanda Alwazir Abu Zaid Ar-Rahman Abdurrahman bin Sa'id ya Khaliftan ya yi, wanda yake mutumin Andalus ne, ma'ana ƙasarsu ta asali a yanzu ita ake ce ma Spain. Da wannan malami shine wanda yake kuma yana ɗaya daga cikin wato ministocin gwamnatin daular Umayya wadda take a wannan ƙasa ta Andalus. Sannan wani daga cikin malamai ya yi mata sharhi wanda ya bayyanar da ma'anonin lafazin da a ciki, shi kuma shine a Sheikh Muhammad Az-Zahri Al-Ghamrawi. Dukansu muna roƙon Allah ya masu rahama. Wannan littahi ne da an ka rubuta domin zuhudu, wato domin guje ma duniya. Kuma kamar ya fassara wani hadisi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kun fi duniya ka annaka garibun au abiri sabili, wato ka zama a cikin duniya kamar bako kake ko kuma kana mai wucewa ne bisa hanya. Kuma kamar yadda Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mashi yadda, yake cewa idan ka waye gari to kada ka saurari kaiwa marice, idan kuma marice ya yi maka kar ka saurari kaiwa safe. Yana yiwa in ba guntun dare, in ji Mallam Bahaushe, da kuma guntun rana. Don haka kada wani shagali na duniya ya shagaltar da kai da tunawa da lahirarka. To shi ne malam ya fara da cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun fara karatunmu da neman tubarrakin sunan Allah mai cikakkiyar rahama, wanda rahama shi ta game wanda an musulmi da ma wanda ba musulmi ba, wanda ɗan adam da wanda aljani da dabbobi da komai, rahmaniya ta Allah ta game kowa. Arrahim, mai keɓantaccen jinƙai, wannan sai mumini wanda ya yi ma Allah ɗa'a, Allah ya yarda da ɗa'a shi, to shi ne wanda zai samu rahimiyya ta Allah. Allah shi ba mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi da alaye ne, wa ashabihi da sahabbai ne, wa azwajihi da mata ne, wa zurriyatihi da zuri'atai, wa sallama da kuma aminci. Wato wannan in an ce sahabbai, kowa san malamai sai bayanin sahabi shine wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya yi imani da shi kuma ya mutu yana mai imani. Matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Guda 11, biyu sun rasu kamin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, guda tara Annabi ya rasu ya basu a duniya. To in Allah ya za mu shiga da leke littafin waƙe ne. A ya gafilan wal mautu bil qurbi yatra'u, ahammaka mar'an fi maribika yamra'u, ajaddaka lam ta'mal bima kunta taqra'u, ajaddat bika al ayyam wan nafsu tahra'u, ka'annaka min khatab al manun mubarra'u. A ya gafilan, ya kai wanda ya rabkana, hankali ne ya ɗauku ga sha'anona waɗanda na shahi duniya kawai. Walmautu, alhali ko wannan mutuwar da za mu yi, ya ɗara yana afkuwa ne bilƙurbi nan kusa. Wato komi mutum ya daɗe, to in mutuwar nan ta zo zai ganta kamar kusa-kusa. Maka, amma kai abinda a tunaninka, abinda ya sha maka kai, mar'an, wata makiyaya inda za ka samu abinci, yamra'u, mai daɗin haɗiya, fi maribika, a cikin maƙogwaronka. Malam yana so ya nuna mana cewa shi wanda an rabkanan ne, abin da zai ci kawai shi ya dame shi, kuma abin nan ya zama mai sauƙin haɗewa ne ga maƙogwaro ne. Malam ya ce ajaddaka, na same ka, lam ta'mal, ba ka yin aiki, bima kunta taqra, da abin da ka zama kana karantawa. Kullum kana karanta aqimus salata wa atuz zakat, kullum kana karanta cewa i'dilu huwa aqrabu littaqwa, kullum kana karanta wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, amma duka dai baka aiki da wannan. Ajaddat bikal ayyam, kwanuka sun sabunta gare ka, kullum sahiya wato wadda take sabuwa ce. Wan nafsu, alhali rayuwarka ta harau tana ta maganganun da basu dace ba. In an ce magana ta alfasha, ita ce maganar da ke motsa sha'awa, ita ake ce ma alfasha. To kai maganar sha'awa ne, ko ta duniya ko ta mata ko ta wani abu, ita ɗai ce hake yi. Ka annaka min khatabil manuni, kamar dai kai daga musibun nan na mutuwa, manya-manyan al'amurra waɗanda za su haru kamin mutuwarka, kamar ka kasance mubarra, abin kubutarwa. To Allah ya sauke. Malam yana so ya gaya mana cewa mutum bai damu da mutuwa ba, kamar dai sun yi ban kwana da mutuwar, ba ta zuwa, an yi mai, an haɗa mai, an gaya mai cewa ba za ta zo ba. Ala tar'awi qabla al-fawat lilahibi, atansa bi anna al-maut abja'u sahibi, idza jaa kull al-khalqi laysa bidahibi, aminta al-layali wa hiya aghdaru sahibi, wa kun hadiran inna an-nawa'ib tabja'u. Ala tar'awi, yanzu ba ka tsawata, wato baka ji tsoro ba, ka lura da lahibin, ta hanya wadda take bayyananna, wadda take mai miƙaƙƙiya sai aljanna, qabla alfawati, kamin kuccewar lokaci, kamin kuccewar lokaci. Atansa, yanzu kana mantawa, bi annal mauta, cewa wannan mutuwa fa wadda Allah yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rayuwa za ta ɗanɗani mutuwan nan. To mutuwan nan fa afja'u sahibin, ita ce mahi abken mai janka, nan da nan za ka ga ta ja ka sai cikin kabari. Idza jaa kullul khalq, in mutuwan nan ta zo mu kowane taliki, kowace halitta ce, laisa bidahibi, ba wani wanda zai tunkuɗe ta. Amintar layali, amma kai saboda raukana ka aminta da darairai, kullum ka kwana ka tashi, dare ya yi, sahiya ta yi. Wahaya agdaru, su ko su ne mahiya yaudara, yaudarar sahibin, ma'abucinsu. Duk wanda ke kwana ya tashi, wata rana ba zai kwana ba. Duk wanda ke yini, wata rana ba zai yini ba. To malam, fakun hadira, ka zama yawan sauna, Ka zan mai sauna, kama a ce mutum ya ɗauko ƙwai yana tahiya ba takalmi, kuma a cikin wurin da yake yana da duwatsu, yana da tsakuwa. Kaga babban abin da yake gudu, kada ɓannan ya sulɓuce hannu ne. Idan ɓannan ya sulɓuce hannu ne, ya faɗi ƙasa, kaga ya yi hasara. To ko da yaushe game da sha'anin mutuwa, abin da ake so mutum ya zama mai sauna, tana iya zuwa yanzu yanzu. Malam ya ce, idan ƙasar al'ar'aza fi kan rawa'izu aninta.